Sheikh Hassan Shahadat malami ne na mazhaban Ahlul Bait, wato Shi'anci, wanda aka kashe shi a 2013 a watan Yuni, wanda ya dace da 15 ga watan Sha'aban, ko kuma in ce 14, daren 15 ga watan Sha'aban. Sheikh Hassan Shahadat dai malamin Ahlus Sunna ne, sannan kuma yana daga cikin malamai na hukuma a ƙasar Misra, kuma ya kasance limami wanda ke jagoranta al'umma masu ɗimbin yawa a lokacin yana mabiyin Ahlus Sunna. Kwatsam sai ya ce ya yi mafarki, ko kuma ya yi mafarki da Sayyidina Ali alaihi salatu wassalam. Wannan mafarki da ya canza rayuwarsa, inda ya koma mabiyin mazhaban Ahlul Baiti, wato Shi'anci. Komawan shi mazhaban Ahlul Baiti, ko kuma in ce zaman shi mabiyin Ahlul Baiti, ya haɗu da ƙalubale da yawa. Duk da cewa ya gina makarantu kuma ya shayar da mutane da yawa karatu, inda ya tarbiyyantar da mutane mazhaban Ahlul Baiti, wato Shi'anci. Ya koyar da mutane karatuttuka na mazhaban Ahlul Baiti, kuma ya gina Husainiya da kuma yadda yake koyar da mutane tare da zaman makokin kisan Imam Husaini. Kwatsam sai fusatattu, ko kuma in ce Wahabiyawa, inda suke yake rayuwa a garin Zakzak, suka yi gungu inda suka zo suka kame shi har inda yake kuma suka kashe shi. Kisan da suka mai dai sun yi kisan wulakanci sosai. Bayan sun kashe shi, sannan suka ja gawan shi akan titi tare da kashe mabiyansa masu yawa da yin bombin ɗin makarantar da yake koyarwa da bama-bamai. Wannan malami ne bayan an kashe shi, gwamnati ne ta nuna cewa wannan kisan da aka yi babu hannunta a ciki, kuma bata san da wannan kisan ba a lokacin. Wannan yasa aka ji aka yi ƙoƙari aka kama waɗanda suka jagoranci wannan kisan, duk da cewa shaidu da dalilai sun nuna cewa biyan su aka yi, kuma a wannan ta'addancin da suka yi yana da alaƙa da su hukuma ɗin. Bayan an kama su, sannan aka ce an yanke musu hukuncin shekara 14 ko kuma 13 a gidan yari, duk da cewa a wannan lokaci ba mu san ina suke ba. Wannan hukunci da aka yanke musu ta tabbata ko kuma dai an faɗa ne kawai cewa an yanke musu wannan hukunci. Kamar dai aka kashe wannan bawan Allah wanda aka haife shi a shekara ta 1940 da wani abu, wato Sheikh Hassan Shahadat, malam Ahlus Sunna fitacce kuma mabiyin mazhaban Ahlul Bait daga baya, kuma ya an shaide shi da ilimi da karatu sosai sosai, ya tarbiyyantar da mutane. Amma saboda ƙiyayya ga shi mazhaban Ahlul Bait, wato Shi'anci, wannan yasa Wahabiyawa suka je suka kashe shi da sunan sun yi jihadi don ɗabbaka addinin sunna, ko kuma in ce domin ɗabbaka Wahabiyanci kamar yadda suke tunani a tunaninsu wannan shine zai taimaka wajen ɗabbaka addinin Musulunci. Wannan kisa da suka mai dai ya jawo cece kuso sosai a bakin mutane da sharhi sosai, ta yanda ba shi kaɗai ba, kafin shi akwai ƙasashe daban-daban, misali a Pakistan da Afghanistan da wajeje masu ɗimbin yawa, an kasance ana ma 'yan Shi'a irin wannan kisa a lokaci-lokaci, kamar yadda ya faru a ƙasar Pakistan. Wani malamin Shi'a sanadiyan karanta ziyarar Ashura, wato addu'a domin tunawa da Imam Husaini alaihi salam, baya karanta wannan addu'a aka zo aka sama shi, sannan aka je aka yanke hukuncin rataya, wanda wannan abu gwamnatin Pakistan ita ta ɗauki nauyin aikatawa. Haka wannan malami a Najeriya ma a shekarar 2015, gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammadu Buhari, irin haka dai ta faru da mabiya Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, inda aka kashe mutane sama da 1,000, aka mai da mata sama da 3,000 zawarawa, aka mai da yara sama da 5,000 marayu. Sannan aka a cikin wannan ta'addanci aka kashe ɗaliban makaranta ko kuma ɗaliban sakandare sama da mutum 700, ɗaliban jami'o'i kuma aka kashe mutum sama da 300, aka kashe mata sama da mutum 300, aka kashe jarirai sama da mutum 100, duk a cikin birnin Zaria. Tambaya da mutane masu sharhi daga addinai da ƙungiyoyi mabambanta suke shi ne, me yasa a kowane lokaci ake tsangwama da ƙyama ga mabiya Shi'anci, sannan ake jingina musu ƙiyayya ga sahabbai, duk da cewa hakan bata bayyana ba, ko kuma har yau ba a samu shaida ko wani abu guda ɗaya da yake nuna cewa mazhaban Shi'anci, wato Ahlul Bait, mazhaba ce wa'inda ake amfani da shi wajen zagin wayansu bayan Allah ko kuma zagin wasu? Bilasali a Shi'anci suna nuna cewa duk zagi, ba iya zagin sahabbai ma, zagin kowane mutum haramun ne, kai zagi ma kawai haramun ne. Amma hakan bai takaita ba kuma bai tsaya ba, inda a garuruwa daban-daban da ƙasashe daban-daban da unguwanni daban-daban da saƙuna da lunguna a ƙasashen duniya har a yau ake ci gaba da kashe ɗan Shi'a kisa ba ji ba gani. Ana kashe su, a kashe 'ya'yansu, hatta kajinsu, awakinsu, gidajensu, jariransu da komai nasu ba a barin su, wato ba su sha ba. Kamar yadda ya faru a garin Sokoto, inda uba ma ya miƙa ɗan shi a kashe shi saboda ɗan nasa ɗan Shi'a ne. Uwa ta miƙa ɗanta a kashe shi, yaya ya miƙa ɗan shi a kashe shi saboda suna mazhaban Ahlul Baiti, wato Shi'anci. Shin zaman mutum da Shi'anci ya cancanta a kashe shi, ko kuma wani laifi ne aikata wanda ya cancanta a kashe shi? Me ya mai da ɗan Shi'a ya zama hukuncin shi shine kisa? Me yasa ake kashe su? Da wani dalili? Kuma me shaida? Me yasa kuma hukuma ko kuma gwamnati a ƙasashe daban-daban duk lokacin da aka yi wannan kisan Ba sa ɗaukan mataki ko kuma su nuna wannan abun da aka yi ta'addanci ne kuma zalunci ne. Yanzu dai muna cikin shekara 9 da ta'addancin da aka yi, aka kashe almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky, kamar yadda muka faɗa, sama da mutum 2,000, amma har a yau gwamnati bata ɗau wani mataki akan wannan kisan ba, bata hukunta jami'an tsaron da suka aikata wannan ta'addanci ba. Sannan mutanen gari ko kuma in ce 'yan daba da aka yi amfani da su, musamman almajiran Albani Zaria wanda suka bi makarantun 'yan Shi'a da adduna da gariyoyi suka sassari mutane, har yau gwamnati bata kama su ba kuma bata hukunta su ba. Yaushe za a yi adalci? Yaushe za a hukunta? Yaushe wannan ta'addanci da wannan zalunci zai kawo ƙarshe? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.